Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
'Yan sanda a Kano sun kama 'yan jagaliyar siyasa sama da 61. A Legas kuwa, kotu ta ɗaure wani matashi bisa zargin yin lalata da matar aure. Yayin da a ƙetare a ƙasar Senegal aka haramta zanga-zanga kan ɓatar kuɗin cutar corona. To jama'a, barkanmu da haka, ga labaran duniya daga nan SNN Hausa. Bari mu fara da Kano da ke arewacin Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama akalla sama da mutum 61 da ake zargi da jagaliyar siyasa yayin tarukan yaƙin neman zaɓe. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mamman Dauda ne bayyana hakan cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Alhamis, kuma aka raba wa manema labarai. Da ta cikin sanarwar, Kiyawa ya ce an kama matasan ne a filin wasa na Sani Abacha yayin wani taron siyasa. Ya ƙara da cewa daga cikin kayayyakin da aka ƙwace daga hannunsu akwai wuƙa 33 da takobi guda 8 da almakashi guda 4 da kuma ƙunshin tabar wiwi guda 11. A jihar Borno kuwa, gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce jihar Borno na da tsaro da za ta iya gudanar da zaɓukan 2023. Zulum ya bayyana hakan ne a wannan rana ta Juma'a yayin ganawarsa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja. Ya tabbatar da masu zaɓe cewa za a ba su cikakken tsaro kafin da lokacin da kuma bayan gudanar da zaɓen. A baya-bayan nan ne ake nuna fargaba kan tsaro a jihar bayan da aka kai wa tawagar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP hari a Maiduguri a ranar 22 ga watan Nuwamba bara. A jihar Legas kuwa da ke kudancin Najeriya, wata kotu ta musamman mai shari'a kan laifuka da cin zarafin mata da yara ta garkame wani matashi a gidan gyaran hali bisa zargin yin lalata da wata malamar jinya kuma matar aure. Shi dai matashin da ake zargi ya kasance mai gadi a cibiyar jinya. A ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Senegal sun haramta zanga-zangar da aka shirya gudanarwa a wannan rana ta Juma'a don yin watsi da binciken wani rahoto da aka yi kan yadda gwamnatin ƙasar ta kashe kuɗaɗen tallafi na cutar COVID-19 da ya kai sama da dala biliyan 1. Rahoton, wanda aka wallafa a shafin Court of Auditors makonni 2 da suka gabata, ya ce akwai kurakurai kan yadda aka kashe kuɗin. Sai dai gwamnatin ƙasar ta mayar da martani da cewa an samu gazawa ta kashi 1 na kuɗaɗen, inda ta ce za ta yi amfani da shawarwarin rahoton wajen binciken jami'ai a maimakon a hukunta su. To ƙarshen labaran kenan daga nan SNN Hausa, kuma kuna da damar da za ku iya bibiyar labaranmu a shafukanmu na sada zumunta a Facebook da YouTube a SNN Hausa. A madadin kowa da kowa, Amada Hamisu Gwale nake cewa mu huta lafiya.